Ƙasar Saudi Arabia ta yanke hukuncin za ta sallami sojojin saman ƙasan Amerika. Ta yanke wannan hukuncin ne lokacin da ƙasan Pakistan ta ba ta shawara. Kowa ya san ƙasan Pakistan suna da agreement da ƙasan Saudi Arabia. Kowane ƙasa aka taɓa ɗaya daga cikinsu, ɗaya za ta taimaki ɗaya. Kuma kowane ƙasa aka taɓa, idan an yi amfani da nuclear weapons wurin kai mata hari, to ƙasan Pakistan za ta yi amfani da nuclear weapons ɗinsu. So akwai dangantaka tsakani mai ƙarfi tsakanin Pakistan da ƙasan Saudi Arabia. So ƙasan Pakistan ta gaya wa ƙasan Saudi Arabia akan cewa ta ɗibe sojojin Amerika da ke ƙasanta, ta ɗibe sojojin Amerika da ke ƙasanta da sauran allies na Saudi Arabia. Sun ce musu shine abin da ya fi dacewa gare su. Kuma Saudi Arabia ta karɓi wannan shawarar, ta yanke hukuncin cewa za ta sallami sojojin Amerika wanda suke Riyadh, za su sallame su zuwa ƙasansu na Amerika. Wannan gaskiya na ji daɗin wannan abu. Wannan shine zai kawo zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. Idan an rage sojojin Amerika ko kowane ƙasashen Larabawa sun sallami sojojin Amerika, to tabbas za a samu zaman lafiya. Kar wani ƙasa, ƙasan GCC countries, Gulf Cooperation Council, ya ƙara ba su sansanin soja su yi amfani da shi. Wannan shine zai kawo rage dominance na ƙasan Amerika a Gabas ta Tsakiya, zai rage musu ƙarfi kuma zai kawo zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. Allah ya taimake mu gaba ɗayan mu. Amin summa amin.